Muna karanta ayi hujja ce. Wa fil hadisi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas, annabi ya ce ya ku mutane, murru bil ma'ruf, ku yi umarni da abu mai kyau, wani hau anil munkari, ku hana mummuna, qabla an tad'u Allah fala yastajib lakum wala yastajib lakum. Kafin ku ringa addu'a Allah baya amsa. To kaji dalilin da yasa muka shiga masifa. Da zaran an yi addu'a ba a amsa, to abu ɗaya kuka bari, in kun ga barna ba ku hanawa. Kuma idan abu na alheri ne ba ka promoting nashi, to ta yaya za ku yi addu'a Allah ya karɓa? Ba ita bace yanzu. Yanzu waye zai ga ana abu mara kyau ya hana? A ƙofar gidanka za ka ga ana abu mara kyau, za ka zo ka wuce ka ce sannun ku, kuma ƙofar gidanka ne, sannun ku sannun ku, sai ka wuce. Da Allah ya kamata ya zama haka? Yaushe Allah zai amshi addu'anka kana ganin ana saba wa Allah a cikin gidanka, kana ganin ana saba wa Allah a inda kake da ikon ka hana, baka hanawa. Yanzu za ka zo ka wuce keke napep irin yan iskar nan da suke tara mata a ciki, kaga ana fasikanci, ba wanda fa zai magana, haka za ga an wuce kawai, ai normal ne. To daga ran da al'umma ta samu kanta a wannan yanayi ta halaka. Na rantse da Allah, wannan yana daga cikin silar rashin karɓan addu'ar mu. Da haka masifa za ta same mu ta alƙunuti ba za a karɓa ba. Wannan dalilin farko shi ya jawo, shine kuna unguwa kun ga ana saban Allah, ana abubuwa mara kyau, amma ba za ku iya taruwa ku ce ba ku yarda da abin ba. Wato kun bar kowa ya abin da ya ga dama. Ba haka ba ne? Haka ne. Za a samu mutum fajiri fasiki a unguwa yana lalata yaran mutane, amma babu wanda zai iya ce mashi bari. A'a, an gan shi da yarinya ya shiga ɗaki kuma ba matar shi ba ne, har ma tana kwana a ina, amma duk society, duk gidan ba wanda zai ce ba mai kyau, abin da yake ba mai kyau ba ne, ba wanda zai ce a'a ku bari. To dan girman Allah, yaya ba za mu shiga masifa ba? Wata rana da azumi da ta tashi tafsirin dare nan, misalin ƙarfe 11, muna tashi tafsiri 10:30 ko wani lokaci 11 nake isa gida, saboda kafin isa gida wasu uzurori sun riƙe ni. Ina zuwa sai na je na ga wata a ƙofar gidana, sai na ga namiji da mace, dukansu musulmi ne, namijin musulmi, mace musulma, sun zauna a ƙarfe 11. Na kalli yarinyar da kyau, na ga wannan yarinya ce very young girl, yaron ma na ga matashi ne, suna zaune ga sunan ana sun haɗu, an haɗe fa yadda ka san. Na faka mota sai na fito, sai na ce kai mataka ne? Sai yi shiru. Abinda zai baku mamaki, sai yi shiru. Sai ita ta ce eh, mijina ne. Sai na ce ai baki na tambaya ba, shi na tambaya, ki bar shi shi ya ba da amsa. Na ce ka ban amsa, matarka ne? Sai ce a'a. Na ce amma ke baki da kunya, baki da kunya. Shi bai iya magana ba, ke da ya kamata ki sifanta da sifa ta kunya, amma ke kike cewa mijinki ne. A ai na ga an kusa sa mana rana ne. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kusa sa rana, ba fa sa ba, an kusa sa rana. Ina gaya muku wannan abin, wayin wannan nake tattauna da su. Na ce to an kusa sa rana, amma ai ba a sa ba ko? Na ce kai tsakaninka da Allah ka ban ansa, idan yarka ce zaka bata 11 dare a wannan yanayi, ka ban ansa. Sai shiru. Na ce ka ban ansa. Na ce ki ji da shi, ji shi da kyau, zai amsa, zai ga zai bayyana miki. Ya ce a'a, gaskiya ba zai ba. Na ce to amma shine ka tsaya da yarinyar mutane ƙarfe 11 dare, kuma yanzu wannan zaman yayi, kana dan musulmi. Na yi musu kaca kaca. Na ce to ko a tashi ko kuma jiki na zobo. Eh, ko a tashi ko jiki na zobo. Suka tashi suf suf suka wuce. To abin da nake gaya muku a nan, wannan abin da ka zo ka gani ka bar shi ya wuce, baka hana ba, to shi take ja mana masifa. Haka kowa idan ya ga abu mara kyau ya hana, ko da ba za a bari ba, amma kai magana. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa lam yastati fa bi qalbihi. Idan ka ga barna, farko ma so ake ka kawar da hannunka, kana da fawa ka kai duka. Eh, Hukuma kenan, ka gane ai, hukuma ai take duka. An gane? To baka da fawa, sai ka faɗa da baki, sai ka yi wa'azi, ko bari bai da kyau. Ko? To shi ma wannan ba akwai matakin da za a kai, shi ma baka da fawa. Faɗan ma ya kai, watakila yayanka ne. Ko kuma wani babba ne da kake jin nauyin shi. Kuma idan ka faɗan, bala'i da zai biyo baya sai yawa. To a nan mafi a'ala sai ka kyamaci abin a ranka, tunda baya da kayya. Annabi ya ce wannan shine mafi raunin imani. Amma asali abin da ake so ka faɗa ɗin ba kyau. Inda in ya kamata ka faɗa da hikima ne, ka faɗa da hikima. To amma ta ya za a cikin al'ummanmu za ka ga mutum a TikTok, abin mamaki, kuma anguwa yake, yana bayyana shi ɗan daudu ne, tana bayyana ita yar madogoci, kuma an santa anguwan, ba wanda ya kore ta anguwa, ba wanda ya fito ci ba mu yadda ba. So wannan abin ita ce masifar mu a cikin al'umma. Wannan ita ce dalilin da Ubangiji ya fushi da mu. Kun san Allah, muna cikin fushin Ubangiji. In gaya mana gaskiya, muna cikin fushin Ubangiji. Allah ya yi fushi da wannan al'umma. Wa'innan musifin da kuke gani suna da matsalar tsaro, wallahi Allah ya fushi da mu ne. Saboda wannan abin da annabi ya faɗa, ya ce kafin ku yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Kuma aya ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta tashi farmake, ta tashi farmaki kai farmaki, ba ko wanda ba ruwan shi zai shiga ciki. Da haka kamar yadda yan ta'adda suka zo za su kashe kowa yayi, sai an je lahira Allah ya tantance ko. Amma a duniya babu tantancewa, kowa zai fada cikin matsala ne, kowa zai shiga yunwa, kowa zai shiga rashin tsaro, kowa zai shiga cikin annoba, kowa zai shiga cikin bala'i. Annabi ya ce ko dai ku yi ko kuma ku yi addu'a ba za a karɓa ba. Wa qabla an tastaghfiru Allah fala yaghfir lakum. Akai matakin da za ku ringa istighfari Allah ya ki karɓan istighfarin ku. Kaga Allah ya fushi kenan ko? Ku yi ta istighfari amma ba tasiri. La ilaha illallah. Innal ahbara min al-yahudi war ruhban. Manya manyan Yahudawa da manya manyan minan ruhban minan nasara, manya manyan malaman Kiristoci. Lamma tarakul amra bil ma'ruf, daga cikin masifar da ya samu Yahudawa da Kiristoci yayin da suka bar umarni da abu mai kyau, inji manzo Allah. Wannan hayi anil munkar, suka bar hani game da mummuna, la'anahumullahu ala lisani anbiya'ihim summa ammahum bil bala'i. Sai Allah ya tsine musu ta harshen wa? Ta harshen annabawansu, sannan sai Allah ya baɗe su da bala'i. Shi yasa har yau za ka ga wannan ɗabi'an ta Kiristoci da Yahudawa bai canza ba. Ba a umarni da abu mai kyau, ba a hana mummuna. Yasa sun fi kowa yawan karuwai, sun fi kowa yawan mashaya giya, sun fi kowa yawan fasikai. Duk wani ɗan iska za ka samu, ko dai ka ga ba Yahudi ne ko kuma Kirista. Kun fahimci abin da kyau? Saboda su a addinin su ba a zafafawa. To misali, mace ce za ka same ta a mafi aksari kafin ta yi aure ta haifi yara sun kai 5. Sannan daga baya sai a zo a ce to za a je coci a daura aure. Wai na yayan meye matsayin su? Yayan zina ne. Amma wannan ba komai ba ne addinin Kiristanci a yau. Ko wani abu ne? Ba wani abu ba ne. Ba wani abu ba ne. Haka addinin Yahudanci ba wani abu ba ne. Amma a musulunci fa wani abu ne. Shi yasa duk lalacewa musulmi za ka ga me yana ƙoƙarin kiyaye wannan. Saboda har yau lalacewan bai kai matakin da za ga dan shege mutum ya je irin wannan kuma a mutunta dan ba. Ko a mutunta mutumin ba. Har yau, saboda me yasa malaman musulunci sun kafe akan umarni da mai kyau da hanewa. Har yau duk da kake ganin zina ta zama ruwan dare, amma har yau bata saba da musulmi ba wallahi. Har yau duk da kake ganin giya ta zama ruwan dare, har yau musulmi bai saba da ita ba. Duk wani fasikanci da ka sani wallahi bata karɓi musulmi ba har yau. Saboda me? Ana yawan maimaita ta a mambari, ana yau to duk sabon Allah da ka ga ba a wa'azi akan ta, zaka ga ta zama simple cikin al'umma. Za ka ga ba wani abu a cikin ta saboda ba a wa'azi akan ta. Amma idan ana wa'azi fa, to za a wayi gari mutane suna tsoron su bayyana kansu. Kun bayyana abin da suna tsoron su bayyana kansu. Amma in ba wa'azi fa, a gaban ka za a zo a yi sabon Allah a wuce. To shi yasa zaka je Turai zina ko ina. Saboda me? Wannan ana ce mishi Human right yana daga cikin wato right da gwamnati take ba wa mutane. Kowane irin fasikanci zaka je ka same shi a fili ana yin sa. Muddan ba fyaɗe ba ne. A ce wannan ba matsala. To wannan yana daga cikin dalilin da Allah ya sa ya halaka, ya jefa musu bala'i. A kwanan baya, kwanan nan akwai wani bincike da wani mutum ya yi a TikTok, ya saka binciken. Ya ce ya lissafo wasu ƙasashe a Amurka, a Afirka wanda suka fi kowane irin ƙasa yawan masu HIV. Sai na ta bibiyan sunayen ƙasashen, na rantse muku da Allah ba ƙasashen musulmi ko ɗaya. Ni kawai darasin da ɗauka kenan, yana fara wannan jawabin sai na tsaya na duba, yana ta lissafowa, sai na ta bin sunayen har ya gama lissafin ƙasashen da suke da fama da ciwon kanjamau HIV, ba ƙasar musulmi ko ɗaya. Me yasa? Malaman musulunci sun kafe game da zina haramun ne, kuma an matsa sosai kanta. To shi yasa mu ba mu da yawan masu HIV, saboda har yau zina bata zama jiki a wajen mu, har yau bata karɓi wajen musulmi ba. Su kuma suna da yawan masu HIV saboda har budget ake yi akan ba su magani. Amerika tana fitar da maƙudan kuɗaɗe don tallafawa masu ciwon kanjamau, kuma ta ƙi rabuwa da su. To ba ƙasar musulmi ko ɗaya a cikin ƙasashen da ya lissafa. Har na kalli Najeriya ko zan ga Najeriya tunda tana cikin Afirka, sai na ga ba Najeriya ciki. Saboda Najeriya kaso 70 cikin 100 musulmai ne. Yawwa. In ka ƙara ma ka ga 75. Ko ba haka ba? To saboda haka wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya kirkiro wani abin da ba shi cikin addini, annabi ya ce an mayar masa. Duk abin da ka san baya cikin musulunci, kowane iri ne, ko mai kyau ne, ko min kyansa, Allah baya so, saboda kayi gaban kanka ne, baka jira manzo Allah ya baka umarni ba. Wa qala aida, annabi ya ce wa man ahadatha hadathan aw awa muhdisan, duk wanda ya kirkiro wani abu na addini ko ya taimaki dan bid'a, fa alaihi la'anatullah, tsinuwa Allah ta tabbata a kansa, wal mala'ikatu da mala'iku, wan nasu ajma'in, da mutane baki da, la yaqbalu Allahu minhum sarfan wala adlan. Allah ba zai karɓi sallan nafilansa da na farilla ba, tunda yayi gaban kansa kan addini. Mu musulunci ba ya dake gaban kanka ba, kana jira ne sai annabi ya.